Masu mu, barkanmu da war haka. Idan dai za mu iya tunawa, Nnamdi Kanu ya daɗe yana bai ma jami'an Najeriya, musamman jami'an tsaro, ciwon kai, a inda idan za mu iya tunawa tun a shekara ta 2017 aka taɓa yanke masa hukunci na zama a gidan yari, amma aka nemi ba da belin shi, aka yi belin shi, ya fita, sannan ya tafi ƙasashen ƙetare, amma ya ci gaba da gudanar da al'amuransa na tabbatar da 'yancin Biafra, wato IPOB. Kwatsam sai ga shi a wannan rana an gabatar da Nnamdi Kanu a gaban kotun Najeriya da ke Abuja, bayan haɗin gwiwa da aka samu na jami'an tsaron Najeriya da kuma na ƙasashen waje, a inda aka kamo shi aka dawo da shi Najeriya aka gurfanar da shi a kotu. Mai karatu, idan kai ne, mai sauraron mu, idan kai ne alƙalin da za ka yi wa Nnamdi Kanu shari'a, wani hukunci za ka iya masa? Wasu dai suna ganin cewar ya cancanci hukunci na ɗaurin rai da rai sakamakon wannan barranta kan ƙasa da yake so yi ko kuma raba kan ƙasa da yake so yi. To kwatsam kuma sai ga shi wani sanata, amma wanda ya sauka, wato tsohon sanata kenan, Shehu Sani mai wakiltar Kaduna ta Tsakiya, ya fito yana wasu kalamai wanda suka danganci cewar gwamnatin tarayya ya kamata ta mutunta 'yancin ɗan adam na Nnamdi Kanu. Shehu Sani shi ke wannan kalaman. Shehu Sani tsohon sanata ne dai, kar mu manta, da ke wakiltar Kaduna ta Tsakiya, ya buƙaci gwamnatin Najeriya ta mutunta 'yancin ɗan adam na Nnamdi Kanu, shugaban ƙungiyar Indigenous People of Biafra, IPOB. Sanata Sani ya yi wannan kiran ne a matsayin martani ga gwamnatin tarayya a kan shi Nnamdi Kanu, wato shugaban IPOB. Babban lauyan gwamnatin tarayya kuma ministan shari'a Abubakar Malami ya sanar da sake tabbatar da cewar za a yi masa adalci a wannan shari'a tashi. Da yake magana da manema labarai a Abuja, Malami ya ce an kamo Nnamdi Kanu ne tare da haɗin gwiwa na jami'an tsaron Najeriya kamar da na bayyana muku a baya. To mai sauraro, mene ra'ayinka akan wannan hukunci da za a yanke ma Nnamdi Kanu? Akwai dai yiwuwar a yanke masa hukunci na shekaru da dama a gidan yari. Akwai kuma yiwuwar a ɗau hukuncin da ba kowa ya tsammaninsa ba. Dama shari'a saɓanin hankali. To ka saurari wannan labarai ne daga Hausa Global TV, wato Hausa GTV. Amma daga ƙarshe, idan baka subscribing wannan channel ɗin ba, ina so ka danna mana subscribe ko kuma kai sharing bidiyon mu don mu samu ƙwarin gwiwar tura maka muhimman bidiyo irin waɗannan na al'amuran yau da gobe da sauransu. Muna godiya.